Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai da muke kawo muku a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku ci gaban Alƙur'ani, ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararren matashin haziƙin malamin addinin Musulunci na, wato a Sheikh Abdul Fathi Sani Attijani, inda shehin malamin zai kawo mana ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma na rana na 14 kenan ga watan azumin Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda Allah yake yantawa a wannan wata mai albarka, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara da fida da kuma aiki da abin da zamu ji da wanda abin da zamu ji daga bakin Sheikh Abdul Fathi Sani Attijani da zai karantar da mu daga cikin ayoyi Alkur'ani mai girma. Amin. Ai sauraro da kallo lafiya.
Amma ba da wannan ya ce, assalamu alaikum akarmukallahu, Allah ya taimaki zakin faida ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya ce tambaya ta akarmukallahu ita ce, menene hukuncin ɗan kasuwan da yana karya farashin kasuwancin shi ba wai domin jin neman abin nan ɗin talakawa, tausayin talakawa ba, sai dan ya karya 'yan kasuwanni waɗanda suke so su kamo shi? Wai haka yana karyawa ne saboda ba wai don tausayi ba, yana yi ne don ya jawo customers.
Yana yi don ya jawo.
Eh, ya karya.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To wannan tambayar naka, ya za mu yi mu san ka san abubuwan da yake na zargi wa mutane bai kamata a dinga zargin su kai tsaye ba, saboda abubuwa ne da suka shafi niyya. Zai iya yiwuwa ɗan kasuwan nan ya yi haka ɗin don kyakkyawan niyya ne, ba wai don abin nan ba ne. Sai su kuma 'yan kasuwa, ka san akwai da wannan, zai iya yiwuwa ya hakan da kyakkyawan niyya, su kuma su yi zargin yana so ya karya su ne. To ala ayyi halin, mu bashi a yayi da kyakkyawan niyya ne, da haka su ma 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su yi koyi da shi su rage. In kuma ba da kyakkyawan niyya yayi ba, domin kamar yadda ya faɗa zargi ne, zargi ne yana faɗan haka domin ya ga ya karya su, to wannan kuma yayi laifi, saboda ba daidai ba ne, ya san ƙarfin su ba ɗaya ba ne, da haka wannan ya zama zalunci kenan. Amma dai muna ganin dakar a yi wannan zargin, a masa kyakkyawan zato. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zannu bil mu'minina khairan, ku yi kyakkyawan zato wa mu'minai yan uwanku. Sannan kuma yana daga cikin ka'ida husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah, kyakkyawan zato wa Allah, kyakkyawan zato wa bayin Allah.
Sai wannan ya ce, malam, shin mutum zai iya shan ruwa in hukuma suka kama shi domin suna duka, sannan kuma yakan yi kwanaki a gunsu?
Idan hukuma suka kama shi, ya zai iya sha ruwa? Suna hana mutum abinci ne? Sai dai misali idan sun yi masa dukan da ya zama na ya shiga rashin lafiya, ya shiga halin da ba zai iya azumi ba, to sai ya fada ƙarƙashin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan sun mai dukan tsiyan da ba zai iya yin azumi ba, ba zai iya, bai da lafiya, to sai Allah ya ce to in bai da lafiya ya sha ruwa bayan azumi, in sun sake shi sai ya biya, ko in sun daina dukansa bayan azumi sai ya biya. Amma dai haka kawai dan misali hukuma sun kama ka, ai na san dai hukuma duk yanda suke sukan sa a kawo mutum abinci, ko a gidan fursuna ma akwai abinci. Da haka ba za ka ce kawai dan kana hannun hukuma ba za ka yi azumi ba, ba a yin haka. Eh, amma kuma in rashin lafiya ya shiga, da gaske rashin lafiyan da zai iya ana ka kai azumi, to shikenan wannan kana daidai da kowane mara lafiya inda Alkur'ani ya faɗa, faman kana minkum maridan.
Sai wannan ya ce, salam malam, Allah ya ƙara lafiya, ya ce da nisan kwana. Ya ce malam, ni yaron mai shago ne kuma na iya aikin hannu, nakan yi aikin da kaina, sannan kuma mai gidana ne yake karɓan kuɗin. Shin in an kawo kuɗin shi zai iya taɓa shi ya ɗan yi amfani da shi, tunda shi yaron kenan, ko ba da saninsa ba zai iya amfani da kuɗin?
Kuɗin nashi ne ko na mai gidan shi?
Ya iya aikin da, amma mai gidan ne yake sa shi ya aikin.
A to ai ba nashi bane, ba zai taba ba, ba zai taba ba. Mai gidan da yake bashi ai yana biyan sa haƙƙinsa. Idan mai gidan yana biyan ka haƙƙinka bayan haƙƙin da yake biyan ka, kuma ka zo ka ɗauki wani abin sa ka yi amfani da shi, ai ba daidai bane. Ya sa ka kana aiki, aikin da ka iya ɗin kai kake yin aikin, yana biyan ka ladan iya aikin ka. Ba kuma hikima kawai ka zo ka ɗauki abinsa kuma wanda ya kawo bayan haƙƙinka da ya biya ka, sai ka ɗauki wani abu a ciki ba da izininsa ba, ba da yardansa ba, ka ci haramun. Wannan magana ta gaskiya kenan.
Sai wannan ya ce, akan kallawa, shin zan iya Ba da aron kuɗi domin a sayi giya, wato makwabcin shi ne yana sai da giya, to shi kuma wani lokacin kuɗi yana kasa mishi, shin zai iya ranta mishi aron kuɗi ya sayar da kayan shi ya biya shi?
Wani tambayan ma na akwai wanda mai gidan da baya biyan yaron, ba sa kyautata masa ko ba sa biyan sa. Kyautatawa daban, rashin biya daban. Akwai wanda mai gidan baya biyan sa. Eh, to wannan bina'i ga abin da yake akwai shine, shi idan ya san mai gida ne yana sa yaransa aiki, ya je ya samo aiki, ya sa yaron ya yi aikin kuma ya ƙi ya biya shi, to sai zamana kuma kuɗin suna bi ta hannun yaron. Idan ya san gwargwadon haƙƙinsa da zai cire, ba zai yi ragi ba, ba zai yi ƙari ba, ba zai yi cuta ba, zai iya cirewa, sai ya cire iya haƙƙinsa. Amma in yana biyansa, ko da biyan shi bai mai yanda yake so ba ne, to ba zai ƙara ba, saboda dama already sun yi sharaɗi kaza zan biya ka, sai ya zo kuma shi a ransa wannan biyan bai mai ba, to ba zai ƙara ba. Amma baya biyan sa kwata-kwata, nan kuma zai iya tsakura iya daidai haƙƙinsa, iya daidai abin da ya san haƙƙinsa ne. Bina'i kamar yanda jiya muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Hindu matan Abu Sufyan, ta ce Abu Sufyan yana da ƙoro, baya bata kuɗin cefane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ki dinga tsakura, amma daidai iya yanda zai yi miki, karki zalunci akai. To kaga bina'i ga wannan zai iya in har baya biyan sa ne. To wannan Allah ya taimake mu. Sai
Magana mai aron kuɗi ya sayar da giya.
Aron kuɗi, wannan tambayar ma bai kamata ya tambaya ba. Ai ya za ka yi ka ba da aron kuɗi a sayi giya? Daidai yake da ka sayi giya kawai, ka ce kai dai kana kasuwancin giya, watakila kawai daidai yake da ka bayar. Amma in ba haka ba, ya za ka yi ka ba da kuɗi a sayi aron giya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya aikata wata sunna, ya nuna aiki, wani aiki mai kyau, ya shirya, ya ce ga wannan aikin mutane yayi, kuma ya koya wa mutane, mutane suke kwaikwayo da shi suna yi, manzo Allah ya ce yana da ladan yin sa, yana da ladan wanda ya aiki da shi. Sannan wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, wanda ya samar da wata mummunan sunna, wani mummunan hali a cikin musulunci, to falahu fa alaihi wuzruha wa wuzru man amila biha. A kansa akwai laifin sa na samar da wannan mummunan aikin, a kansa akwai laifin wanda ya koyi da shi yayi mummunan wannan aikin. Sannan an ce addinin musulunci, manzo Allah ya ce addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuna ayi alkhairi kamar daidai yake da wanda ya aikata alkhairi. To mafhumul mukhalafa fa, wanda ya nuna ayi sharri daidai yake da wanda ya aikata sharri. Wanda ya sayar da giya yana da zunubi, wanda ya ba da kuɗi aka sayi giya in ya sani yana da zunubi. Wannan haka yake.
Na'am, akramakallah, sai wannan ya ce assalamu malam, ina da tambaya. Dan Allah, abin da izala suke jingina wa 'yan ɗariƙa na cewa wai suna son Shehu fiye da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, menene gaskiyar wannan lamarin? Mu dai muna da makaranta kuma na 'yan ɗariƙa ne, amma ana koya mana son manzo Allah ne fiye da komai da komai, amma me gaskiyar wannan lamari a wasu gurare?
A wai muna son Shehu fiye da yadda muke son shugaba. Shi ma in ya faɗa yana ji zuciyarsa tana ce mai ƙarya yake yi. Yana in ya faɗa ma yana ji zuciyarsa tana ƙaryata shi. A san shugaba ne duk a haka ne. Bari ku ji bambanci. Kai misali, kai da baka son shehunka, a lokaci ɗaya Al-Imamul Busiri ya zo yake faɗa a cikin alburdarsa, yake cewa wato maganan nan da yake yi cewan ya khaira ya akramar rusuli mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amimi. Al-Imam al-Busiri ya ce ya mafi alkhairin annabawa, bani da wanda zan fake da shi annabi in ba kai ba a ranar tashin kiyama, lokacin da bala'i ya gama ko ina. Yace walai yadiqa rasulallahi jahuka bi idal karimu ta Allah bismi muntaqimi. Annabi, alfarmarka ba za ta gaza jawo ni ba lokacin da Allah ya bayyana da sifan almuntaqimu. Ya ce to ina cikin alfarmanka. Sai suka fito suka ce ka yi shirka, ka kai annabi matsayin Allah, ka kai shi kaza, ka kai shi kaza, suka kafurta shi. Ya muka ce to malama dalla masu yakan shirka. A gefe ɗaya sai aka rawaito wato a Ibnu Taimiyya, shi kuma gashi sun rubuta suna waƙe shi, suna cewa Ibnu Taimiyya wato ba su da wani aiki da suka tanada a lahira wanda za su je wa Allah da shi in ba Ibnu Taimiyya ba. Cewan me? Wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan afuzu biha Fil hashr min khatibihi alwabi. Ibn Taymiyya shi na tanada, zan mai da shi guziri na ranar lahira. Da Ibn Taymiyya zan tsira a ranar lahira daga bala'insa. Mu mun ce annabi za mu tsira da shi, kuka ce mushrikai. Ku kuma kuka ce Ibn Taymiyya za ku tsira da shi. Wa yake fifita shehin sa kan annabi? Wa yake fifita shehin sa akan annabi? Sannan fifita shehin mu ne akan annabi. Annabi ne mu za ku gaya mana annabin da muka yadda cewa baya zunubi. Mu annabin mu baya laifi, iyayen annabin mu yan aljanna ne. Haka ne wannan yaqinan insha Allah. Annabin mu baya laifi, iyayen annabin mu yan aljanna ne. Annabin mu ba mutum ba ne irin ka, mutum ne amma ba irin ka ba. Amma kai a lokaci ɗaya annabin ka iyayensa suna wuta, annabin ka yana laifi, annabinka kana kallonsa mutum ne kaman kowa, kana kallonsa bai da albarka. Ni kuma ina kallon annabi shine asulul barakati, albarka ma tana neman albarkansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka kuma a wannan shine kai kake ja yana fifita shehina. Kai dai dama dai kuma musamman dama kowa ya riga ya shaida. Yanzu shi yanzu kana tafiya dan Allah, kana tafiya sai ka ji an ce kai makiyin annabi, zaka juyo? Ka san ba da kai ake yi ba, amma wallahi ka ga wani bawayi yana ta makiyin annabi sai ka ga yaka. Kuma ka gwada rubuta ka gani sai ya juya. Yanzu kana sawa a Facebook ka rubuta kawai ka ce Allah ya tsine wa makiyin annabi, kawai ka rubuta. Da Allah akwai laifi a cikin wannan maganan? Ai makiyin annabi tsinanne ne. Kana saukan dai ba wai zai maka comment sai ka ji ya ce kai dai dan bid'a ne, kai ma Allah ya tsine maka. A kaga ya yadda shi ma makiyin annabi ne. Sannan wai na wani ne suna programs a irin TikTok, wasu daga cikin mutanenmu suna program, sai ya ce ya rubuta ya ce a wannan program din namu yau ba za mu ɗauko makiyin annabi ko mutum ɗaya ba. Can kawai sai wani bawa biye mistakenly sai aka ɗauko shi, ya ce ka ce ba ka ɗauko makiyin annabi ba kuma gashi ka ɗauko ni. To kaga an samu matsala, an samu matsala. Da haka mu kullum abin da muke gwada musu, ai wato yadda Maulan Musho Ibrahim yake faɗa ne, fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulthumin walau kana maryama. Na zaɓi san manzon Allah duna gairihi, na ajiye duk wani wanda ba annabi ba, walau umma kulthumin, ko da ƴata umma kulthumu ne ba na son ta irin yadda nake son annabi. Walau kana maryama, ko da ƴata Maryamu ne ba na son ta irin yadda nake son annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai sai yake gaya ma, yake ce ma atani hawahu qabla an a'rifa hawa, san annabi ya riske ni tun kafin na san meye soyayya. Ban san meye soyayyan uwa da uba ba sai da na fara san annabi. Ban san meye soyayyan matana da ƴaƴana ba sai da na fara san annabi. Yace sulitu binina nishtiyaqi ahmada, kowa da irin abin da Allah yake rina shi, da irin abin da Allah yake kona shi. Shehu Ibrahim ya ce ni kuma da wutar san annabi aka kona ni, na ƙone kurmus. Ya ce sai ma ya ce fazuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghairatin mimman yarumu muhammada. Wannan zamanin sai na ga kawai mutane wai kowa ma ya tashi yanzu yayin san annabi yake. Busiri ya ce yana san annabi, Alfazazi yana san annabi, wana ma yana san annabi, Awul Fatima ni ma ina san annabi, duka dai misali. Sai Shehu Ibrahim ya ce sai in ji ni ina kishi in na ga kana san annabi, sai in ji ina ma annabi nawa ne ni kadai. Ya ce wa innani lafi ghiratin mimman yarumu muhammada, in na ga kana son annabi sai in ji kishi ya kama ni, kamar yadda mace in tana son mijinta ba kishi take yi ba, ba ta son a ce wani ya aure mata mijinta. To aka jo ya ce haka nake son annabi sai in ji ina kishi. Ya ce sai dai aka zo aka yi tsere, kowa yana son annabi, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Sai ya ce walakin ni jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu Tabriz al-quruni li ahmada. Za a yi tseren san annabi, kowa ya tsaya ana tseren. Shobran ya ce jallaitu qabla sibaqihim, kafin a fara tseren ni har na isa gurin annabi. Wa qad niltu Tabriz al-quruni li ahmada. Da haka annabi ai kai yanzu akwai magana da sai da gane ba sa annabi. In na zo na ce ka yadda kana son annabi, to annabi yana laifi ko bai laifi? Za ka ga yayi shiru. In ka samu mai dan hankali hankali ne a cikinsa sai ce ma yana laifi a abin da ba wayi ba, in wayi ne kuma baya laifi. Gaji annabi motsin manzo Allah ka ci ai motsin annabi ba wani motsin da annabi zai yi wanda ba da izinin Allah yake yin sa ba. Mu a wajen mu annabi baya laifi, la sagiratan wala kabiratan, ko fi kabiratin wala sagiratin, ko ƙarami ko babba annabi baya yi. To da aka sallallahu alaihi wasallam ai uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Shi ma wanda yake faɗan wannan muna mai addu'an Allah, Allah ya sa ya so annabi.
Kallah, sai tambaya ta ƙarshe wanda ce malam da Allah ina son ƙarin bayani game da amsar da ka bayar jiya dangane da sallar magriba raka'a idan mutum ya samu raka'a ɗaya. So ya ce da yana son bayani ne akan mai sallah raka'a huɗu, yaya zai yi karatun, a bayyane ne ko a ɓoye in ya samu raka'a ɗaya?
Mai sallah raka'a huɗu kaman ai sallan isha'i, Idan ka samu sallar isha'i kamar yadda muka faɗa jiya, ka samu raka'a biyu, raka'a nawa ne suka wuce ka? Raka'a biyu, dukkan su a bayyane. To in ka tashi zaka biya, kar ka ce wai wanda ka riski liman da su su ne raka'a ka na farko, kar ka yi haka. Su ne raka'a ka na ƙarshe, raka'an da aka shige maka su zaka biya. Wasu raka'a ka rasa? Ka rasa masu karatu a bayyane Fatiha da sura, su zaka biya. Shine zaka ga isha'in ka ya fita maka cip cip, ka samu biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Amma in ka ce na liman su ne za ka yi mai da su na farko, to ai na liman zallan Fatiha yi, ka ga ma'ana isha'in ka duka Fatiha ka karanta, babu sura a ciki. Haka ne. Sannan kuma idan ka samu raka'a ɗaya, yanda ake biyan isha'i, idan ka samu raka'a ɗaya, to kaga kana da raka'a uku da zaka biya kenan. Na farko zaka tashi sai ka yi raka'a ɗaya a bayyane, Fatiha da sura ka yi ta a bayyane. In ka yi ta a bayyane sai ka zauna sai ka yi tahiya. In ka yi tahiya sai ka ƙara tashi sai ka ƙara yin Fatiha da sura a bayyane. Sannan sai ka ƙara tashi sai kuma ka yi raka'a ɗaya a ɓoye, Fatiha zalla, sai ka zauna ka yi tahiya ka sallame. Haka ake yi. In magariba ne ma haka za ka yi. In ka zo ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshe za ka biya biyu, to in ka tashi sai ka yi Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna ka yi tahiya, sai ka ƙara tashi ka yi Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Shine ka biya sallar ka daidai. Haka za a biya, saɓanin yanda ake kawo mutane ta shuwishi. Waƙa ga mutum ya ce abin da na samu liman su ne raka'a na farko, su ne raka'an ka na ƙarshe. Ya za liman zai yi Fatiha a ɓoye, kai ma kuma ka zo ka ƙara yin Fatiha a ɓoye? Duk da dai kamar yadda muke faɗa, wasu malamai akwai waɗanda fuhul ne na malamai suna ganin haka, amma dai mu dai ga mazhaban mu muna tafiya da manya-manyan malaman mu, su Imamu Malik da sauransu.
Ko da bayan tahiyya, misali mutum ya zauna ya tahiyya, yana da damar da in ramawa zai kenan ya yi abu a bayyane.
Ko da ya zauna kamar yaya?
Tahiyya. Kamar misali ba ya samu raka'an farko ba, ya samu raka'a ɗaya, ya biyu wanda ake bayyana ya rigaye shi. To da ya zauna ya kawo ɗaya a bayyane, sa'an nan ya zauna sai ya yi tahiyya. To bayan ya yi tahiyyan ka ce zai ƙara yin wato raka'a ɗin da ya rage a bayyane. Wato ko da bayan tahiyya za ka iya wani raka'a a bayyane?
Eh sosai mana. To ai biyu ka rasa, ku fahimci nan, biyu kayi isha'i ne ka rasa uku. Da ka rasa uku, ka rasa biyu wanda suke fili, ɗaya wanda yake ɓoye, ba haka ba ne ba? To idan ka tashi sai ka lura wanne ne a farko, biyu wanda suke bayyane ne a farko ko biyu wanda suke ɓoye ne a ƙarshe?
Sai bayyane.
Wanda suke bayyane su ne a farko, to su zaka fara yi. Ka fahimta? Sai ka ɗaya a bayyane, sai ka yi tahiya, zaman tahiyar da ka rasa, ka gane, na raka'a biyu, sai ka tashi, shikenan sai ka ƙara yin ɗaya a bayyane, sai kar ka zauna, sai ka tashi kuma ka ƙara yin ɗaya a ɓoye ya sirri. To dama in kai wannan ɗaya ya sirrin ka cika raka, ka cika sallan ka raka nawa? Hudu. Daga kuma huɗu sai me? Sai sallama. To kuma ai bayan sallama a tsaye dole zaka zauna sai kai tahiya, ka gane? To haka ne abin yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce asharul harami bisharil harami wal hurmatu qisas faman i'tadi alaikum fatadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Yau za mu tashi a aya ta 194 cikin suratul Baqara. Jiya mun yi bayani akan yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake mana zance akan ayoyin jihadi da dalilin da yasa aka ce wa musulmai su fara yin jihadi, saboda me? Musulmai an zalunce su ne.
Da aka zalunce su, kullum ana ta bin su ana kashewa, ana ta bin su ana ƙwace dukiyoyinsu, ana koran su a garin su. Abin da yayi yawa kuma bayan sun ɗan yi yawa, ba su kai kafiran yawa ba a lokacin, amma tare da haka sai Allah ya ce musu udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini kuma yanzu ku ɗauki makami ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku, ku kare kanku, domin kuma Allah tabaraka wa ta'ala lallai zai taimake ku. To a nan bayan an gama wannan, Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan ayar a wajen malamai tana da fassara biyu. Fassaranta na farko shine idan ka duba ayoyin jihadi da aka gabatar a sama, ayoyin jihadin nan, to ai akwai watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma ɗin nan ba a yaƙi a cikinsu. To kafirai sai suka zo suka tambayi manzo Allah, su mushrikan Maka, sai suka ce wa manzo Allah, annabi, kana yaƙi a cikin watanni mai alfarma? Manzo Allah sai ya ce bana yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Sai suka ce to idan kuwa baka yaƙi a cikin watanni masu alfarma, mun samu gaba da yanzu za mu je mu yaƙe shi. To sai Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, asharul harami bisharil harami. Idan sun keta alfarman asharul harami, wata mai alfarma, suka yaƙe ku a ciki, to bisharil harami kuma ku yaƙe su a cikin wannan wata mai alfarma din. Wal hurumatu, duk wata alfarma da suka keta, sun san ba a keta ta, suka keta don su zalunce ku, kisasun, ku yi kisasi kuma ku rama a ciki. Famani ita da alaikum, duk wanda ya muku wani aikin ta'addanci, fa'atadu alaihi, shi ma ku yi masa, ku rama daidai da abin da ya muku. Wattaqullaha, amma bi mithli ma tada alaikum, da irin gwargwadon abin da ya muku. Wattaqullaha, amma in kun zo ramawa ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani lallai anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron sa. Kun ga yana daga cikin adalcin musulunci, hatta in ka yaƙi mutum, Allah sai ya maka wone cewan karama daidai da abin da aka yi maka. Akwai ayar da take cewa wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, in an azabtar da ku, kurama daidai da azabtar wanda aka yi muku. Dalilin saukanta, lokacin da aka kashe wa manzo Allah sahabbai 70, aka bujiro wa manzon Allah gashi an cire al'auran wannan, an cire kunnen wannan, an yanke hannun wannan, an wa sahabbansa musula. Manzo Allah sai ya kama hawaye, sai ya ce sahabi 70 da aka kashe min ɗin nan, ni kuma sai na kashe duk sahabi ɗaya, sai na kashe kafiri 70 a madadinsa. Sai Allah ya ce fa ina qabtum faqibu bi mithli ma qultum bi. Ya za a kashe 70 ka ce sai ka kashe 70 so 70? In an maka karama daidai da yadda aka yi maka. To shine a nan ayan Allah yake cewa fa mani itadi alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, fa'tadu alaihi, kar ku kama hannu, kurama, amma fa bi mithli ma atadi alaikum, gwargwadon irin yadda shi ma yayi muku. Sannan kun zo wajen ramawan, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, walamu, ku sani annallaha ma'al muttaqina, haƙiƙa Allah yana tare da masu tsoron sa. Wannan aya kenan idan ka duba na masu yaƙi. In kuma fa ka ɗauki fassara na biyu yadda malamai suka tafi, a shekara ta 6 bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo sahabbansa za su je umara. Umara farko da manzo Allah zai yi kenan bayan hijira. A nan sulhu Hudaybiya, kafiran Makka sai suka tara annabi sallallahu alaihi wasallam, suka hana shi ya shiga. Da suka hana shi ya shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ne har sahabbai suka yi tabacin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya ko bil haqqi la tadkhulanna al masjid al haram insha Allah aminina mu'alliqina ru'usakum wa mu'assirina wa muqassirina la takhafun. To wannan ayar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mai za su shiga ɗakin, za su je su yi umara. Sahabbai suka yi ta jin daɗi, shekara 6 ba su je garin su Maka ba. Sai da suka zo, kafaran Maka sai suka hana su shiga. Sahabbai, manzo Allah ya ce, Allah ya ce mu juya. Sai bacin rai, bacin rai suka yi ta. Manzo Allah ya ce yanzu ni in umarce ku, ku ki ku bi umarni na. Har sai da matarsa sai da tuna Ummu Salama radiyallahu anha tana zaune ta ce ya Rasulullahi, suna son ka, abin da za a yi kawai ka je ka yi aski, ka yanka hadayanka. In ka yanka hadayanka ka yi aski, suna ganin kayi su ma za su yi. Manzo Allah kuwa sai ya ƙyale su, bai ce kowa komai bai kira wanzamin sa, aka yi masa aski, ya yanka hadaya. Yana yanka ko da sahabbai sai su ma suka yi aski, suka yi koyi da annabi. Amma dai an hana su shiga ɗakin Allah. To wannan abin da aka yi, suka juya suka tafi Amul Hudaybiya kenan. Shekara mai dawowa sai suka zo za su shiga umara, shi ake kiran shi umratul qada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo umratul qada. Bayan manzo Allah ya zo, to shine a nan aka saukar mai da ash-shahrul harami, wancan wata mai alfarma da suka hana ku shiga, za mu rama muku bisharil harami da wannan wata mai alfarman, yanzu kuma za ku shiga ku yi umara.
Wal hurumatu qisas, abinda da suka alfarman ku da suka keta, yanzu za ku yi kisasi, za ku shiga ku kara alfarman Allah. Famani tadi alaikum, amma in kun shiga kar ku tsaya haka, wanda kuka ga yayi muku ta'addanci fatadu alaihi, ku rama daidai da yanda ya muku. Wattaqullaha, amma ku ji tsoron Allah wajen ramawan. Walamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Ubangiji yana tare da masu tsoronta, masu tsoronsa. Sayyidina Ikrima daga Ibnu Abbasin da kuma Ad-Dahhak da Siddi da Qatada da sauran malamai dai suka ce lamma sarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'tamiran fi sanati 60, lokacin da manzo Allah ya je zai yi umara a shekara ta 6, wa habasahul mushrikuna, mushrikai suka tsara annabi anid dukuli, suka hana shi shiga gari mai tsarki, wal usuli ila albaiti, suka hana manzo Allah ya je ɗakin Kaaba, wa sadduhu biman ma'ahu minal muslimina, suka tara manzo Allah suka hana shi shiga tare da wanda yake tare da su daga cikin musulmai, fi zulqa'ada, a cikin zulqaida, wa huwa sharun haram, kuma wannan wata ne mai alfarma, hatta qadahum ala dukuli, har sai da Allah wata shekara sai Allah ya maimaita wa manzon Allah ya zo yi umratul qada'i kenan. Fada kala fi sanatil atiya, wata shekara manzon Allah sai zo ya shiga, huwa wa man kana minal muslimina, tare da shi da dukkan sauran musulmai gaba ɗaya. Sai Allah ya saukar mai da wannan aya, asharul harami asharul haram bisharil harami wal hurumatu qisas. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce wa anfiqu, ku ciyar fi sabilillahi, saboda ɗaukaka kalmar Allah, ku ba da dukiyoyinku da rayukanku don a yi jihadi da su. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku ciyar da dukiyoyinku. Sai sa Allah yake gaya wa sahabban annabi, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya rayukan sahabbai da dukiyoyinsu. To Allah ya ce ku ba da dukiyanku fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku cikin halaka fa, amma wa asinu, ku kyautata duk aikin ku da kuke yi na maqamul ihsani, inna Allah yuhibbul musinina, Allah yana son mu'minan da suka je maqamul ihsani. To al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi har zuwa kan Huzaifa cewan Allah da Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dan ɗaukaka kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku a halaka. Qala, ya ce nazalat fin nafaqati, ta sauka ne wajen ciyarwa. To akwai lokacin da ana zaune a yaƙin Qustantiniya, bayan sahabban manzo Allah sun je da sauran wasu suna yaƙi, sai da rundunan mutanen Rum, sojojin Rum, Italy kenan, suka fito za su taru wasu cikin sahabban annabi. Bayan sun kalle su kawai, wani daga cikin musulmai sai ya yi tsalle kawai ya ɗauki takobinsa sai ya kutsa cikinsu. Dala akwai ruwa ɗin na karan kallon. Sai bayan sun yi haka sai ya zama kawai ya kutsa cikinsu da makami yana saran arna. Sahabbai suna kallonsa da wasu mutane sai suka ce la ilaha illallah, qad alqa bi aidihi ila taluka, ya jefa kansa cikin halaka. To akwai sahabin annabi sayyidina Abu Ayyub a gurin, sai ya ce musu nahnu alamu bi hadhihi al-aya, ya ce mu muka fi ku sanin wannan ayan, inna ma nazalat fina, domin ayan ta sauka ne akan mu Musa babban annabi. Yace sahibna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun suhubanci manzon Allah, wa shahidna ma'awul mashahida, muka halarci guraren yaƙi tare da annabi, wa nasarnahu, muka taimake shi. Falamma fashal islamu, lokacin da musulunci ya yadu, wa zahara, ya bayyana, ijtama'ana ma'ashiral ansari najiya, mu mutanen lansaru sai muka taru muna ganawa a tsakaninmu. Faƙulna, sai muka ce kad akramana Allahu bi suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, to fa Allah ya karrama mu ya mutunta mu ta yadda muka suhubanci annabi, wa nasarahu wa nasrihi, kuma Allah ya taimake mu muka taimaki annabi, hatta fashal islamu, har musulunci ya yadu, wa kathura ahluhu, mutanen musulmai suka yi yawa, wa kunna qad asarnahu alal ahlina, har sai da muka kai mun zaɓi musulunci akan iyalanmu, wal amwala, da dukiyoyinmu, wal aulada, da 'ya'yanmu. Yace wa qad wada'atil harbu awzaraha, to yanzu yaƙi ya riga ya ƙare, fa nahnu narji'u ila ahlina, ya kamata mu koma wajen iyalanmu, wa auladina, da 'ya'yanmu, fa nuqima fihi ma, mu zauna a cikin su. Fa nazala fina, sai Allah ya saukar da wannan ayan, wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyanku da abin da kuke da shi wajen ɗaukaka kalmar Allah, wala tulqu bi aidikum ila taluka, kar ku jefa kanku cikin halaka ku ce za ku koma wajen 'ya'yanku da dukiyoyinku. Yace fa kanati tahaluka, abin da ake nufi da halaka, fil iqamati fil ahli, mu bar jihadi mu koma mu je mu zauna cikin 'ya'yanmu, wal mali, mu zauna cikin dukiyarmu, wa tarkil jihadi, mu bar jihadi, to mun jefa kanmu a halaka kenan. Akwai kuma irin su sayyidina Hammadu bin Salma sun karbo daga Dawud, daga An Sha'bi, da Dahak, daga Ibnu Abi Jubair, yake cewa kanatil ansaru yatasaddaquna, Da mutanen Madina suna yin sadaka, wa yunfiquna min amwalihim, suna ciyar da dukiyoyinsu. Fa asabatuhum sana, sai ya zama na fari ya zo ya kama su. Fa amsaku anin nafaqati, sai suka bar ciyar da dukiyar da suke ciyarwa fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku a cikin wato bala'i, ku dinga ciyar da dukiya. Sayyidina Al-Hasan al-Basri shi kuma ya ce ma'anan wala tulqu bi aydikum ila taluka, qala ya ce huwal bukhul, shine ruwa. Rowa shine kar ka dinga ruwa kana jefa kanka cikin musiba. Ka san shi daga lokacin da ka yi haka ko a wajen bayarwa da karɓa zaka gane wa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ninka arzikinsa. Saboda in kai haka ka san baka taba bayarwa a haka ninka yana haka bai, ko ka taba bayar da dukiya sai kai haka, sai dai kaga kayi haka. Wanda shi kuma zai karɓa zaka ga hannunsa yayi haka, zaka ga kai mai bayarwa hannunka a sama, mai karɓa hannunsa a ƙasa. Haka ne ko? To don haka ciyarwa yana da matuƙar amfani, kuma ba a son mutum ya zamanto mai ruwa. An ce akwai athari da wasu ma suna cewa hadisin manzo Allah ne, ana cewa al-bakhilu aduwwullahi walau kana aliman. Shi marowaci abokin gaban Allah ne ko da masani ne. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ruwa. Wata rana manzo Allah yana zaune sai wani ya zo ya ce wa manzo Allah, annabi ina son a yi min kaza, a yi min kaza. Shikenan sai manzo Allah ya shiru, sai annabi bai da shi. To amma annabi a ka'idarsa baya cewa babu. Annabi sai ya ce ibta alayya, je ka ci bashi zan biya. Sai je ya ci bashi. Sai na Umar yana gurin sai ya kalli manzo Allah sai ya ce ya Rasulullahi ma kallafaka Allah ma la tudik, Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba fa. Sai aka ga sai annabi ya haka ya ɓata rai ya sunkuyar da kai. Sayyidina Bilalu da ya lura sai ya kalli manzo Allah sai ya ce annabi anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan, ya Rasulullahi ka ciyar kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Sai aka ga annabi ya dago yana murmushi yana cewa bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, da haka aka umarce ni in yi ta bayarwa. Shi ko babu he ya bayar, in akwai ma sai ya bayar. An je yaƙi an dawo, manzo Allah ya yi sallah, yana sallah yana cewa assalamu alaikum. Sahabbai sai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin sauri, ko takalmi bai saba, ya shiga cikin gida. Yana shiga cikin gida sai aka ce bayan ya fito, ya Rasulullahi wannan wani abu ne? Ya ce na tuna akwai wani tibir niƙaƙƙen garin zinari da ya rage a cikin gidana, bayan an kawo na gama sadaka na mance ban sadakar da shi ba, shine bana son ya zauna min a cikin gida, na fito da shi na rabar da shi. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Haka ya je ya kwanta, an kawo ganima, da ya kwanta akwai wasu silalla na zinari guda biyu sai ya sa su a ƙasan fulo akan washe gari za a ba wani. To sai aka mance da su suna ƙasan fulan. Da manzo Allah ya dawo ya ƙara kwanciya, in ya kwanta annabi sai ya kasa bacci, ya juya nan ya tashi ya juya, ya kasa bacci, ya rasa meye. Nana Aisha ta ce ya Rasulullahi lafiya? Ya ce mm. Can da ya gyara fulo yana ɗagawa haka kawai sai ya ga wannan silallan, sai ya ce ashe ga sunan shegu sun hana ni bacci. Ya ce ku fita da su. To waye zai iya zama irin annabi yanzu a cikin mu? Yanzu kaga mu kwanciyar hankalin mu ma shine ka ji ka aljihunka dumus-mus, akawun ɗinka daram, to baccin ka zai fi nutsuwa. Ta nan ma za ka gane annabi ba irin ka ba ne. Wannan magana ce ta gaskiya. Ko ni wallahi tallahi wannan na ji ne wani irin yanayi ba kuɗin nan sai ka ji gaba ɗaya duniyar ta maka wani iri. Amma ka ɗan ji ka a ɗan kwai kuma ya ka ji ka samu sararawa. Haka rayuwa take. To sun isa su bi wannan masu da'awan suna su bi wannan tsarin annabin, sa je maka kwaram ofishin gwamnatoci kullum suna ofishin gwamna da wane da wane da ofishin minista. Ajanda gane annabi yayi gabar sun yi yamma kenan. Tun daga nan za ka gane annabi yayi gabar sun yi yamma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai ɗauki duniya a bakin kowa ba, yana cewa wato da duniya ta kai fuka-fukin sauro kima a gurin Allah, manzo Allah ya ce da Allah bai ba kafiri ruwa ba. To ka gani ba a san mutum ya zaman to bakhili, kai ta bayarwa kamar yadda muka karanta ranar. Manzo Allah ya ce Allah yana da mala'iku guda biyu, aikin su shine kullun sai sun sauko. Daya aikin sa shine kullun addu'a yake, Allahumma adi munfiqan khalafan, Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa ninkin baninki, Allah ka yi ta ninka mai. Addu'an mala'ikan aikin sa kenan, bai da wani aiki sai wannan. Ɗaya kuma Allahumma adi mumsikan talafan, duk mai riƙewa Allah ka jefa mai asara a ciki, duk mai riƙewa Allah ka jefa mai asara a ciki. Da haka a yi ta yin kyauta. An ce wai ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum fadala masta'bada al-insana ihsanu. Ahsin ilan nasi, ga dinga kyautata wa mutane, tasta'bid qulubahum, zaka bautar da zukatansu akan soyayyanka, zaka ji suna son ka. Domin me? Fadala masta'bada al-insana ihsanu. So da yawa zaka ga kyautatawa yakan bautar da dan adam, ya zama na dan adam yana son ka.
To shine ma'anan albukul. Sannan wala tulqu bi aydikum ila taluka, wani kuma ya ce kaman Ibnu Bashir yake cewa ma'anan kar ku jefa kanku a halaka, an ya zinibar rajulu zamba, mutum sai yi zinibi, fa yaqulu sai ya ce la yughfaru li, Allah ba zai gafarta mun ba. Kai laifi ka ce Allah ba zai gafarta maka ba, wannan ba ƙaramin abu ba ne. To shine ake cewa wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ka jefa kanka a wannan halakan. Ka yi laifi sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta maka ba. Afwan, ina son zan shigar da wata gaba a nan, gaban da baban Alhaji Sani shekaran jiya yake faɗa cewan ayi wa iyaye mata nasiha masu zuwa kullun yara ko kaza, ko mutum zai yi abu, in ban yi kaza ba Allah ya tsine mun, misali, ya billah, ko kuma iyaye in ka yi Allah ya tsine maka, Allah ya kaza, ba kyau tsinuwa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya hana yawan mutum ya dinga tsine ko abun hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku dinga tsine wa abun hawan ku, yana rashin albarka. Ko mashin kake da shi ko mota, in kana yawan tsine mata, in da ya ta yi shekara ɗaya bata ɓaci ba, sai ta ɓaci ma a wata 2, saboda tsinuwanka ya bi ta. Annabi ya hana tsinewa abun hawa, haramun ne, sai na Rasulullah ya hana. Ballantana kuma yara, ballantana kai ma haka kawai kai, in na yi kaza Allah ya tsine mun, kuma ya ka zo kai, ya zambillahi, babu kyau. Akwai wata mata, wani abokinmu ana ce masa Alhaji Mansur, a Nijar yake, yake ce mun mahaifiyarsa idan ta tashi za ta yi musu faɗa, ita abin da take za ka ga tana faɗa, kai kaza kai kaza, to Allah ya ƙara maka albarka, kai kaza kai kaza, sai ta gama faɗanta, amma duk gurin da za a ce Allah ya maka kaza sai ta ce Allah ya maka albarka. To kaga wannan yana da kyau iyaye su kwaikwayi irin wannan. Wannan abu ne mai kyau, Allah ya sa mu dace. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa atimmul Hajj.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wannan aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa iza amintum famattamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu 3 ayyamin fil hajj wa 7 idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a baya ya gaya mana hukunce hukuncen azumi, ai sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran da sauransu, yadda muka yi bayanan azumi. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a tsakiya sai abin da ake cewa istidradi, in ji malaman balaga, sai ya kawo wani abu ardan, ya kawo batun jihadi. Bayan ya kawo batun jihadi sai ya koma kuma kan kawo mana abubuwan da suke hukunce-hukunce na musulunci, saboda manzo Allah ya gaya mana ai buniyal islamu ala khamsin ko shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi ramadana wa hajjil baiti liman istata ilayhi sabila. To bayan an gama batun azumi an shigo da batun jihadi a tsakiya, sai aka koma maka kan jerin abin da ake so ka gane, shine batun aikin hajji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce to wa atimmul hajja, Wal umrata lillah wa atimmul hajja, ku cika aikin hajjin ku in za ku yi, ku tsaya ku yi shi da kyau, ku cika shi. Wal umrata, haka umra ma in za ku yi, ku tsaya ku cika ta yadda ya kamata. In za ku yi da hajjin da umran, kar ku yi shi dan wani manufa, lillahi, ku yi shi saboda zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa in uhsirtum, amma idan aka tsare ku, wani abu ya tsare ku, lokacin da wannan fa in uhsirtum din, manzo Allah ɗazu mun faɗa ya je umara, zai tafi umara Hudaybiya. Quraishawan Makka sai suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzon Allah ba zai yi umara ba sai dai wata shekara. Annabi ya haƙura. To shine Allah ya ce fa in uhsirtum, kai ma idan ka je zaka yi aikin hajji ko zaka yi umara, sai wani abu ya tsare ka. Abin da ya tsare ka ɗin nan, hana ka shiga garin aka yi kamar yadda aka hana manzo Allah, ko rashin lafiya ne ya sa ka kana hanya amma ka kasa karasawa baka shiga ciki ba, shine fa in uhsirtum. To fa mastaisara min alhadi, to ku ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Me ya hadayan da za ku bayar? Ku soke raƙumi, shine hadaya. Abin da ake yin hadaya da su, ko raƙumi ka soke shi, ko ka yanka saniya, mafi karanci kuma ka yanka akuya. Kamar yadda manzo Allah da yayi a sulhu Hudaybiya din, wajen Hudaybiya da manzo Allah kafirai suka hana shi, annabi sai ya fito sai ya yi aski a gurin da yake kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya soke raƙumi. Annabi yana sokewa, sauran sahabbai ma suka fito suka soke, sai da aka soke raƙuma 70. To don haka idan mutum zai tafi aikin hajji ko aikin umra, idan ya je shi ma wani abu sai ya tsare shi, rashin lafiya zai iya hana ka, ko kuma kamar yanzu yanda ake batun misali, kamar yanzu a ce maka misali ka tafi zaka je ka sauka a Jidda, misali ka sauka a Jidda, kaga idan ka sauka a Jidda ai baka karasa Makka ba, to sai aka tsare ka, wani abu ya tsare ka a Jiddan nan, ko rashin lafiya ko wani abu, to shikenan a gurin da rashin lafiyan kan ya tsare ka, sai ka soke hadayanka. In raƙumi ne ka saya ka soke a gurin, in kuma saniya ne ka yanka, in akuya ne ita ma ka yanka, shine fa mastaisara min alhadi. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taliqu ru'usakum, amma kar ku aske kanku hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai abin da za ku yanka din ya isa gurin da za a yanka shi. Ma'ana kaga idan a gurin da abin ya tsare ka ne baka isa zuwa ƙasa mai tsarki ba, misali baka isa gari mai tsarki ba, kana nan a misali kaman Jidda, to kaga nan ne mahillu, gurin da zaka soke hadayanka. Idan kuma ka riga ka isa, ka shiga cikin Makka, ka yi komai, to ba a yin aski na aske kai ko takasiri har sai ka yi me, har sai ka, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, ba ka yin aski, ba ka yin komai har sai in ka sai ka soke hadayanka. To a nan za ku ga masu aikin hajji kamar yadda za mu zo mu gani a nan sun rabu gida uku. Akwai wanda zai tashi aikin yin hajjin sa, akwai wanda yake yin tamattu'i. Me tamattu'i? Shine wanda zai ɗauki cewan umara zai fara yi. In ya fara yin umara, ya gama zuwa ya yi umaransa, ranan 8 ga watan Zulhijja kuma sai ya je ya shiga aikin hajji. Daga ya zo ya yi umara, sai ya kunce ihraminsa, ya zauna a garin Maka, ya ci abincinsa, ya sa turare, ya zakke wa iyalinsa, ya yi komai, tamattu'i kenan. Ranan 8 ga watan Zulhijja kuma sai ya ɗauki niyan aikin hajji. Wannan shi ake kira da tamattu'i. Akwai abin da kuma suke kiransa da kirani. Kirani shine shi kuma ka yi niyan aikin hajji da umra a lokaci ɗaya, labbaika hajjan wa umratan, ka ce Allah na yi niyan zan yi aikin hajji da umra a lokaci ɗaya. Akwai abin da ake kiransa kuma ifradi. Shi kuma ifradi ka yi niyan aikin hajji shi shi kadai, ka yi niyan aikin hajji shi shi kadai. To yadda ake yi shine idan ka zo daga ranar 8 ga watan Zulhijja, in ka yi abin da zaka fara yi, zaka tafi Mina. Daga ka tafi Mina ka kwana, ranar 9 ga wata daga Mina kuma sai ka tashi sai ka tafi Arfa. A ranar 9 ne, ranar 9 ga watan Zulhijja za a yi tsayuwan Arfa. An gama tsayuwan Arfa kuma za ku gangaro sai ku dawo Muzdalifa. Idan kun dawo Muzdalifa sai ku kwana a Muzdalifa. Daga Muzdalifa kuma sannan sai ku ƙara komawa Mina ranar 10 saboda jifan shedan, Jamratul Aqaba. Daga an jefi shedan a gurin, an gama jifan shedan, me za ka yi? Shine a lokacin kuma za ka je ka yi yanka, za ka yanka hadaya. To daga ka tafi ka je ka, shine Allah yake cewa to wala taliqu ru'usakum, kar ku aske kanku hatta ya bulugal hadi mahilla, har sai abin da za ku yanka ya isa gurin da za ku yanka. Gurin da ake yankan kuwa shine duk yanda ya shafi cikin harami ne na Makka, a wannan gurin za ka yi yankanka. To daga wannan hadaya ya isa wannan gurin sai ka yi aski ko kuma ka yi takasiri a rage gashinka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman kana minkum maridan, amma duk wanda ya kasance mara lafiya ne, bai da lafiya, au bihi adan min ra'asihi, ko yana da ciwo a kansa, to fa fidyatun min siyamin. Misali kafin ka yi yanka sai ya kasance baka da lafiya, Ko ya zamana akwai ciwo a kanka, kamar yadda aka samu Ka'ab ibn Ujra a hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ka'ab bin Ujra yana da gashi, amma sai annabi ya ga kwarkwata yana ta bin sa, yana ta kuma kwarkwata ta dame shi, yana taka yana taka. Manzo Allah ya ce kwarkwata ne ta dame ka? Ya ce wallahi rasulullahi kwarkwata ne ta dame ni. Manzo Allah sai ya ce to ka aske gashin mana. To kaga annabi ya ce ma ya aske tun kafin hadaya ya je mahallinsa kenan. Da haka manzo Allah sai ya ce ya aske. To amma idan ka yi aski, larura ta saka ka yi aski, to kana da hadi ya samu abin da zai yanka na hadayansa. Faman lam yajid, amma wanda kuma ya je yayi aikin hajji sai ya zama bai da kuɗin da abin da zai samu hadaya. Faman lam yajid, bai samu abin da zai yi hadaya ba, me hukuncin sa? Fa siyamu salasati ayyami, yayi azumin kwana 3 fil hajji, a lokacin aikin hajji. Dan haka mutum ne ka san zaka je aikin hajji amma baka da abin da zaka yanka, hukuncin ka shine zaka yi azumin kwana 3, amma azumin kwana 3 nan a cikin kwanakin aikin hajji. To kuma aikin hajjin baya farawa sai ran 8 ga Zulhijja. Dan haka ran 8 ga Zulhijja bakin ka zaka rufe, zaka yi azumi. Ranan 9 zaka yi azumi, ranan Arfa kenan ko. Sannan washe gari ma an tafi wajen jamra, jamratul Kaaba, nan ma jamratul menene suke ce mata, zaka yi azumi wajen jifan shedan, nan ma zaka yi azumi. Kaga azumin kwana 3 kenan. Bayan ka yi azumin kwana 3, wa sab'atun idza raja'tum, sai kuma bayan ka komo gida kuma sai ka yi azumi 7. Ga 3 lokacin aikin hajji, ka dawo gida ka yi 7, nawa kenan? Tilka asharatun kamila, kaga 10 sun cika cip cip, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika, wannan abin mutum zai yi ne liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami, wa wanda ba a cikin mutanen Makka ba, da mutanen Makka, saboda su mutanen Makka ma kamar yadda su kawo suka tafi ba sa yin tamattu'i. Dan haka wannan hukuncin ana magana wa waɗanda ba mutanen Makka ba ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani annallaha shadidul iqab, Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin iqaba ne, mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka saba masa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Da ko kuma a Real Madrid ko kuma wallahi kaza wallahi kaza, a wala jidala, ba a yin jayayya fil hajji a lokacin aikin hajji. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi ya lamhullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuka aikata. Wa tazawwadu, ku yi guziri na tsoron Allah, fa inna khairaz zadi taqwa, saboda babban guziri mafi alkhairin guziri shine mutum ya yi guziri da tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku kiyaye ni, ku ji tsoro na, ku kiyaye dokoki na ya ku masu hankali. To wannan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kamar yadda sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce mutanen Yaman in za su tafi aikin hajji daga sun taso da Yaman, daga Yaman sai su ce wallahi mu ba wani guzirin da za mu ɗauka, kawai mu bayin Allah ne, mu tawakkiluna ne, mun yi tawakkali. Sai kuma sun isa ƙasa mai tsarki kuma sai su yi tabara, suna ta roƙo a bani a bani. Sai Allah ya ce wa tazawwadu, kai ku dinga yin guziri, amma in kun yi guzirin ku sani fa inna khairaz zadi, guziri mafi alkhairi shine at-taqwa, shine tsoron Allah. Wattaquni, ku kiyaye ni ya ulil albab, ya masu hankali. Ka san mai hankali shi ya san Allah. Eh, mai hankali shi ya san Allah. Ka san mai hankali shi ya san tsoro ma. Kama batun Allah, wayan da ake cewa ne wata mata tana zaune wata rana, shikenan sai suka sake ɗansu haka ɗan jeji haka, sai suka jariri sai ya rarrafe ya rarrafe ya shiga daji, ya rarrafe ya shiga daji. Yana zuwa sai ya tarar da wata zakanya da zaki suna zaune, ga zaki ga matan zakin. Yaro ne to shi tunda ya ga wani abu mai gashi kawai sai ya tafi yana rarrafe yana iyo, sai yana ta jan gemun zaki, yana ta ja, yana ta jan gashin. Matan zakin sai tana haba mai kai yanzu da girman ka ka bar wannan abin yana ka gama da shi. Ya ce a wannan yaro ne ku bar shi, bai sanni ba, bai sanni ba. Da haka iyayen su kuma suka gigice, suka fito suna ta neman yaron, suna ta neman yaron. Can sai suka ci karo ga yaro yana ta jan gemun zaki, yana ta ja, suna ganin sa sai suka sa ihu suka juya da gudu. Ba wanda suke sanin Allah, suke tsoron Allah, suke kiyaye lamarin Allah sai wanda suka san Allah. Sai yasa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sanin Allah sa daga ya ga hadiri, ya ga hadiri ba Allah ya mai alƙawari, ya san wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah baya azabtar da mutane matuƙar kana cikin su. To amma annabi ya san Allah, ya san lokaci ɗaya wayan da arifai suke cewa ma baina gamdati ainin wan fita hatuha wan fita hatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Tsakanin kyaftawan ido da rufewa, budewa da rufewan nan Allah yakan canza, ba ruwan Allah. Da haka annabi ya san Allah, sai kaga ya fito yana Allahumma saiban nafi'an, Allah muna roƙonka ka ba mu ruwa mai amfani. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilta bi ba khaira ma ursilat bi. Allah muna roƙonka alkhairin iskan nan da alkhairin da yake cikin ta da alkhairin da abin da aka turo ta da shi, muna neman tsarin sharrin ta da sharrin abin da aka turo ta da shi. Saboda manzo Allah ya san Allah, lokaci ɗaya kawai sai kaga Allah ya abin nan. Kuma shi Allah ba ruwansa, ka san shi Allah a wajen saninsa da daɗi da wahala duk ɗaya ne a gurin Allah. Kai ne in ka shiga cikin bala'i sai ka ji ka cikin bala'i, in ka shiga cikin daɗi sai ka ji ka cikin daɗi, amma shi a gurin Allah duk ɗaya ne. Yana son ka sai ya ɗauko bala'in duniya ya maka maka, ya ta matse ka ka ji jiki, sa ma talauci, sa ma rashin lafiya, kuma wallahi ana son ka. An gane? Wayan ce wata rana wani babban malami a Kano yana tafsiri, haka kawai sai saniya ta kubuto ta rugo da gudu. Habba, kafin kowa ya tashi mala ya naɗa cimfiɗansa ya yi cikin gida. Suka ci aka kalla da kai ce to guri na Allah ya turo ta. Saboda shi Allah abin da yake so, kun san Allah abin da yake so, kar ka dinga zama kan aini na san Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu kan na gama ga ina ba yi wa Allah ka zamanto kullum sakarai mara wayo a fadan Allah. In ka ga bala'i ka falfala da gudu. An gane? In ka falfala da gudu to Allah zai ce wannan ya sani, dan haka na kare shi. Amma in ka tsaya zai ce to ai dama ni da akwai da babu da daɗi da rashin daɗi duk ɗaya ne, sai ya turo a ɗora ma bala'in duniya. Wani wai Ibnu Sam'una yana cewa Allah yanzu ni na riga na gane ka, duk ta yanda ka ga dama Allah ka gwada ni. Ya haka ya gaya wa Allah. Allah ya ce Allah sai ya ɗora mai ciwon kai, ciwon kan da sai da ya zama na kansa ya zama kaman fura, in ka matsa kansa haka yana lotsewa, in ka matsa kansa yana lotsewa, da kansa yana yawo yana Allahumma ighfir li ibn Sam'una fa innahu kadhibun, Allah ka gafarta ibn Sam'una, ƙarya yake yi bai san ka ba. To da haka ku kiyaye Allah, sai sa Allah zaka ji Allah yana cewa wattaquni, ku kiyaye ni ya ulul albab, ya ku masu hankali, masu hankali ne suka san Allah. Da haka in ya ce a bi shi ka bi shi ba wasa kawai, ka rufe ido kai tabin sa. Kuma an zo ne ka dan yi shagwaba, wallahi talla an jiro ma wani bala'i, ni fa ban kai ba Allah, wallahi na tuba. Sai kaga an ce to amma kana zuwa eh wannan ai insha Allah daga ba komai ba. To Allah ya kiyaye.
To wattaquni ya ulil albab. Ta Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce laisa alaikum.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa iza afattum min arafatin fazkurullaha indal mash'aril harami wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Wato laisa alaikum junahun, idan ka je aikin hajji kar ka ce wai kawai ka je ibada, zaka iya dan tafiya da kayan sana'anka yadda wasu mu suke yi ko zaka ga mutum zai tafi aikin hajji sai dan ɗebi kayayyakin sana'ansa dan saye da sayarwansa. Kamar a nan Najeriya muna ba da shawara in zaka tafi aikin hajji ka tafi da magi, akwai ciniki, akwai suna so. Ka san can abincin can zaka je ka ga abinci ga kaza tana maka dariya ka ji sai ka an gane dari, ma'ana ga shashiyar kaza zaka ganta ga ta a fiska tana maka dariya mai kyau, amma gana sa a baki ka ji ta dalam kuma ba komai ba gishiri, haka suke yin ta. To mutanen mu nan zaka ga suna tafiya da magi, zaka iya sayan magin 10,000 in ta kama sai ka sayar da shi 100,000 a can. Kwarai da gaske haka yake, zaka ga yadda ake samun alkhairi. Ko a can yanzu ka je ka tarar da masu abincin aikin, masu yin aikin abinci a Najeriya, zaka ga plate ɗaya a nan in ka saye shi da ɗan riyal kana buga ya ka ga kawai plate ɗaya yana neman kusan 5,000 ko 10,000. Ka ga akwai samun alheri. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ka ce dan ka ji an ce aikin hajji ka ce ba za ka je komai ba. Laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga cikin falalan Ubangijinku na sana'a da za ku yi, ka dan tafi da wani abu. Gora ma an ce yana ciniki, sai dai suna kamawa da in shi ba kaman ƙwaya ba ne, in sun kama za su ƙwace kawai, za su ce maka to mun ƙwace, ko su baka iya wanda zaka ci sa sallame ka. Amma zaka ga suna son goro, ƙwaya ɗaya goro da zaka saye shi 200 yanzu a nan bakin gate da ake sayar da shi daushe, in ka je can sai ka ji ana sayar da shi 3,000 ƙwaya ɗaya. To kaga ai akwai falala. To amma ba ce ake ka je da gora ba, ka dai tafi da magin ko ka tafi da waɗansu abubuwa dai saboda kar su je su kama ka. To laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi ku nema daga falalan Ubangijinku idan kun je ku yi sana'a, babu komai. Fa iza afattum min arafatin, daga kun taso ranan tsayuwan Arfa, ranan 9 ga wata kenan, kun gangaro daga Arfa, daga kun tsaya akan Arfa, fazkurullah indal mash'aril harami, kuna gangarowa za ku zo Muzdalifa kenan, shine mash'aril harami. Ku tsaya a Muzdalifa ku yi ta zikirin Allah, saboda ka san yadda ake yi Arfa, daga an je an yi Arfa ana yi akwai jam'u taqdimin da kuma jam'u ta'khirin. A Arfa ne ake yin jam'u taqdimin, zaka hada ladan zai tashi zai kiran sallah ɗaya, in yayi kiran sallah ɗaya ɗin nan a lokaci ɗaya sai a tashi a yi azhar a yi la'asar duka a lokaci ɗaya. Haka ake shine jam'u taqdimin, za a hada azhar da la'asar a lokaci ɗaya. Sannan kuma ba za ku yi magariba ba ko da yamma, saboda rana za ta faɗi muku a nan. To ba za ku yi ko da rana ta faɗi maka a Arfa, ba a sallan magariba a Arfa, sai ka tafi Muzdalifa. Sai ka je Muzdalifa, ka je can sai kuma ka yi jam'u ta'khirin, sai ka yi sallan magariba da isha'i a lokaci ɗaya. Shine mash'aril harami, Muzdalifa kenan. Daga Muzdalifa shi kuma washe gari sai ku tafi wajen jifan shedan, daga wajen jifan shedan sai wajen yanka, daga wajen yanka kuma an gama yanka sai a dawo, sai sannan sai a je a tawaful ifada, daga ifada kuma a dawo a yi ayyamut tashrik, wannan kwanaki uku da muke yawan ambatan Allah bayan sallar lahiya. Bayan sallar lahiya daga ayyamut tashrik in ka gama kuma shikenan sai ka je ka yi tawaful wada'i, shikenan ka sallama aikin hajji sai ka dawo gida. To abin da ake yanan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kun gangaro daga Arfa fazkurullah, malam ku gangaro kuna zikiri. To kaga ranan zakirai, ko ka yi zikiri ko in ka je Arfa ka shiga cikin mu. Eh haka ne, ko ka yi zikiri ko sai ka je Arfa ranan kuma in ka ga a ran ne za ka ga hakikanin zakirai. Fazkurullah malam, ku yi ta zikiri indal mash'aril harami in kun zo mina, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, ba kuma wai ka dinga ya ɓoye ba fa, kowa ya daga murya kana jin kowa kuna tarangada zikiri. Haka Allah yake son ya ce wazkuruhu, Ku yi ta ambatan Allah kama hadakum, kaman yanda Allah ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi, in ba ku mance ba kafin wannan, wato min qablihi, kafin wannan aikin, kun kasance lamina dallina, kuna cikin batattu. Summa afidu, bari mu karasa wannan ayat ɗaya insha Allah.
Summa afidu mun karanta.
Summa afidu min haisu afadan nasu, sannan sai ku gangaro ta yanda mutane suke gangarowa. Da Quraishawa idan an je suka zauna a Muzdalifa ba sa zuwa Arfa, sai su ce ai mu Quraishawa mu ne cikakkun Larabawa, waɗanda ba Larabawa cikakku ba zai su tafi Arfa. Sai Allah ya ce ku tafi kuma gaba ɗayan ku, ku je ku haɗu da dukkan mutane. Sun ma afidu, ku gangaro min haisu a fadan nasu, ta yadda mutane suka gangaro, ma'ana daga Arfa zuwa Muzdalifa. Wastaghfirullah, ku yi ta yin istighfari, inna Allah ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne. Fa iza qadaytum, time yayi, saura minti 2, ja wannan ayan mu karasa ta insha Allah gobe sai mu tashi.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa'iza qadaytum manasikakum, idan kun gama duk ibadanku na aikin hajji, fazkurullah, ku tsaya ku yi ta zikiri kuna ambatan Allah, ka zikirikum aba'akum, kaman yadda kuke ambatan iyayenku. Da sukan je su hau kan dutsen Arfa su dinga ni ne dan wane, babana wane, babana wane, suna ta ambatan iyayensu. Allah ya ce ku bar wannan jahiliyan, fazkurullah malam, ku yi ta ambatan Ubangiji. Da wanda ya halicce ka da wanda ya haifo ka waye bi? Wanda ya halicce ka. To fazkurullah, ku yi ta ambatan Allah, ka zikirikum aba'ukum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, a washar da zikira, ko ya fi ma ambatan Allah ya fi tsanani sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Faminan nasi, domin daga cikin mutane zaka ga wani yana addu'a, man ya kulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya, Allah abin da nake roƙonka kawai ka bani duniya, ka bani kuɗi, wa ma lahum fil akhirati min khalaq, amma bai da rabo a lahira. Ko na wani bawan Allah yanda ya zo aka nuno shi a ɗakin kaban nan ko yana ta Allah, Allahumma fulus, Allahumma fulus, Allahumma fulus, kuma ya samu fulus din aka ce. To amma dai shi ya roƙa har da lahiran. To kar ka je kawai an kai ka kai ta damuwa, damuwanka duniya, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, a lahira baka da komai. Wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa Allah ka bamu mai kyau a duniya, ka bamu mai kyau a lahira, wa qina azaban nar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka tsare mu daga azaban wuta. Don haka Allah ya tsare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Akramakallah. Ana addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani kenan muka saurara a yayin da ya kawo mana tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine na ranar 14 kenan ga watan Ramadana da muke ciki mai albarka. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri kuma ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ƙoƙarin fahimtar da mutane addinin musulunci, amin. Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.